Masu sauraro, an da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce tana binciken wani hari da aka kai ta sama a kusa da Rafa da ke kudancin Gaza da ya sanadin mutuwar 'yan gudun hijira da dama. A yau Litinin ne ake sa ran za a ɗage dokar ta ɓaci da aka kafa a yankin New Caledonia sakamakon ɓarkewar rikici kan adawa da dokokin zaɓe. A Najeriya, gwamnatin tarayya ta maka ɗaukacin gwamnonin jihohin ƙasar a kotu bisa zargin saɓa ƙa'ida da kuma tauye 'yancin ƙananan hukumomi. Ko wasu manufofi ne gwamnatin ke so ta cimma?
Mafi rinjayen jihohi akwai tsarin da suke da shi na joint account, yanda wasu ma sai dai su riƙa jin alert na kuɗi, amma ba su ma sanya kuɗin yake ba, saboda waɗanda suke gudanar da kuɗin daban da su shugabannin ƙananan hukumomi ɗin.
A jamhuriyar Nijar, kwamitin dattijai ya gabatar da majalisar mulkin sojan ƙasar wata ayar doka mai neman kare haƙƙin tsofaffi.
Dottiji mai yake so a kula da shi, a yi lalabi da shi inda duka yake ya tafi, a san dottiji ne shiga hankali kwanke ba da tashi hankali ba. Ko wani wasa ke yi, ko wani transport ne, ko ina da ya tafi dai a yi misa lalabi.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana binciken wani hari da aka kai ta sama a kusa da Rafa da ke kudancin Gaza, wanda jami'an Falistinawa suka ce ya kashe mutane da dama a wani sansanin 'yan gudun hijira.
The IDF confirmed it had targeted Hamas militants in the area.
Wakilin BBC ya ce rundunar IDF ta tabbatar da cewa ta kai hari kan mayaƙan Hamas a yankin, kuma ta yi la'akari da rahotanni da ke cewa harin ya yi sanadin tashin gobara da ta shafi fararen hula, kuma tana gudanar da bincike kan lamarin. Jami'an Falistinawa a gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye dai sun bayyana harin a matsayin kisan kiyashi tare da zargin Isra'ila da kaiwa tantunan 'yan gudun hijira hari da gangan. A yau Litinin ne ake sa ran za a ɗage dokar ta ɓaci da aka kafa domin kwantar da tarzoma a yankin New Caledonia da ke ƙarƙashin ikon Faransa. Fadar shugaban ƙasar Faransa ce ta sanar da haka, inda ta ce sassauta takunkumin zai ba da damar tattaunawa da jam'iyyar masu neman 'yancin kai. Mutane bakwai ne dai aka kashe a tsibirin na yankin Pacific a wannan watan sakamakon rikici da ya ɓarke kan shirin yi wa dokokin zaɓe garan bawul. 'Yan asalin kabilar Kanak da ke yankin na adawa da ikon Faransa akan tsibirin, kuma suna fafutukar neman 'yancin cin gashin kai. A yau Litinin ne ƙasashe a ƙarƙashin Hukumar Lafiya ta Duniya za su tattauna yadda za a shirya fuskantar sake barkewar annoba a wani babban taro a Geneva. Ana fatan taron na shekara da shekara zai tabbatar da yarjejeniyar shirin fuskantar annoba da nufin gyara kurakurai da rashin daidaito da aka samu a lokacin barkewar cutar corona. Wata ƙwararriya a fannin kiwon lafiya a duniya, Farfesa Sweri Moon, ta sanar da cewa yarjejeniyar ta a duniya abu ne da ya zama wajibi.
It might sound obvious, but I think it's worth repeating that you cannot prevent and stop pandemics.
Ta ce kama abu ne da yake a bayyane, amma ina ganin ya dace a sake maimaitawa cewa ba za a iya hanawa ko dakatar da barkewar cuta ba sai an sami haɗin gwiwar ƙasashen duniya. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike ya tabbatar da cewa sama da yara miliyan 300 ne a duniya suka fuskanci cin zarafi ta intanet a cikin shekarar da ta gabata. Wata tawagar jami'ar Edinburgh wadda ta gudanar da binciken ta gano cewa ana kaiwa ƙananan yara hari ta intanet ta hanyar yi musu maganar batsa ko kuma abin da ake kira sextortion da a turance, inda mafarauta ke neman kuɗi daga wurinsu domin kiyaye hotunansu na sirri. Matsalar da ya tafi muni ne a Amurka, amma shugaban tawagar Paul Steinfeld ya ce yana faruwa a kowace ƙasa kuma lamarin na ƙara muni a ko'ina. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi hukumomin Najeriya da rashin yunƙurin magance matsalar sace-sacen jama'a bayan da 'yan bindiga suka sace kusan mutane 160 daga wani ƙauye a jihar Neja. Daraktan ƙungiyar na a Najeriya, Isa Sanusi, ya ce harin da aka kai ranar Juma'a ya nuna cewa gwamnati ta yi watsi da yankunan karkara.
Definitely the people of rural areas in Nigeria, especially in northern Nigeria, are feeling.
Ya ce tabbas mazauna yankunan karkara, musamman ma arewacin Najeriya, na ganin cewa gwamnati bata damu da su ba, kuma kullum suna zaman jiran yaushe ne za a kawo musu hari na gaba.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne da yaƙin Isra'ila da Hamas, inda ma'aikatar lafiya a zirin Gaza ta ce mutane 50 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon fashewar wani abu a sansanin 'yan gudun hijira da ke kusa da Rafa. Dakarun Isra'ila da sun tabbatar da kai hari ta sama a kan wata cibiyar Hamas da ke yankin. Ta ce ta fara bincike kan lamarin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Hotunan bidiyo sun nuna fashewa mai ƙarfin gaske tare da wata mummunar gobara da ke ci, inda rahotanni ke cewa gwamman mutane sun ji raunuka. Ƙungiyar Hamas ta ce wani hari da Isra'ila ta kai ta sama ya fada a sansanin Falastinawa da suka rasa mahallansu a arewa maso yammacin Rafa, wanda wani wuri ne da aka keɓe a matsayin tudun mun tsira. Ta ce mata da yara na cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Wannan mutumin na kusa da wurin da fashewar ta faru.
احنا قاعدين في امان الله على باب الدار، فجأة الا سمعنا صوت صاروخ.
Ya ce muna zaune a gaban ƙofar wani gida, nan take muka ji ƙarar makami mai linzami. Muka ruga muka tarar da titin cike da hayaƙi. Ba mu ga komai ba, sai muka shiga gidan, kuma shi ma ba mu ga kowa ba. Lokacin da muka samu muka leƙa wani wuri, sai muka iske wata yarinya da wani saurayi da aka kashe. A ɗayan ɓangaren, rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa mayaƙan Hamas ne ta kai wa hari a yankin, kuma ta samu rahotannin da ke cewa harin ta sama ya haddasa gobara da ta ƙona farar hula da dama. Ta ce tana nazari akan al'amarin, amma ta yi iƙirarin cewa ta yi amfani da makaman da aka tsara su kai hari a halattattun wurare ne. Tun farko a jiya Lahadi an riƙa jin ƙarar na'urar ankarar da mutane akan hari kusa da Tel Aviv, yayin da aka kai wa tsakiyar Isra'ila hari a karan farko a cikin watanni da rokoki masu cin dogon zango na Hamas da aka harbo kusa da Rafa. Sai daga duka alamu na'urar kakkaɓo makamai ta kawar da rokokin ko kuma sun fada a wasu filaye. Kawo yanzu dai sojojin Isra'ila na ci gaba da kai farmaki a Rafa, duk da hukuncin da babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke a ranar Juma'a da ta gabata da ya nemi ta dakatar da farmakin.
To a gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a jihar Kano har yanzu tsugune bai kare ba a batun dabarwar da ake kan sarautar masarautar ta Kano tun bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya sauke Aminu Ado Bayero ya naɗa Muhammadu Sanusi na biyu. Ko a jiya da rana sai da wasu matasa suka gudanar da zanga-zanga a birnin jihar don nuna goyon bayan su ga Aminu Ado Bayero, yayin da a ɗaya ɓangaren hakimai da dama suka yi mubaya'a ga Sarki Muhammadu Sanusi. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
An shiga rana ta huɗu a jani'in jaka da ake kan sarautar sarkin masarautar Kano, a yayin da gwamnatin Kano ta yi tsayuwar kai da fata cewar ta naɗa Muhammadu Sanusi na biyu, kuma shi zai ci gaba da jan raga masarautar, wanda yanzu haka ke fadar sarkin a zaune. Sai dai duk da wannan mataki na gwamnatin jihar, jami'an tsaro na ci gaba da baiwa Aminu Ado Bayero kariya bisa abin da suka ce suna bin umarnin kotu ne. Hakan na zuwa ne yayin da wasu matasa suka gudanar da zanga-zanga tare da ƙona 'yan tayoyi a kan titin zuwa fadar gwamnatin jihar, da wasu matasa da su ma suka yi zanga-zangar a masarautar Gaya, inda su ma suke nuna rashin goyon bayansu kan rushe masarautunsu da aka yi. Haka kuma wasu bayanai da na tattara sun nuna cewar ana ci gaba da shagulgula na murnar komawar sarkin na Kano Muhammad Sanusi na biyu, yayin da kuma 'yan Allah ya kama ke ci gaba da tururuwa zuwa gaida sarkin. Haka kuma wasu bayanan da na ƙara tattarawa sun nuna cewar hakimai 40 ne suka halarci zaman fadancin da sarkin na Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi a jiya Lahadi, kuma hakiman sun haɗa da na tsofaffin masarautun da aka rushe. Sai dai wasu majiyoyi da ke kusa da Alhaji Aminu Ado Bayero na cewar ana sa ran nan gaba a yau Litinin zai yi zaman fadanci a gidan sarkin da ke Nasarawa, amma har kawo yanzu dukkan ɓangarorin biyu da ke janin jaka da juna ba su kai ga cewa komai ba game da matakin da za su ɗauka na gaba ba. Hakan dai na zuwa ne yayin da Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'adu Abubakar na uku ke nuna damuwarta kan takaddamar da ake a Kano, inda ta ce rikicin ka iya shafar tasirin sarauta a yankin. A safiyar Asabar ɗin ƙarshen makon nan ne dai al'ummar Kano suka tashi da yanayin da ba a taɓa gani ba a birnin. Sarkin Kanan da aka sauke, Aminu Ado Bayero, ya koma birnin cikin dare, Inda yanzu yake zaune a gidan sarkin Kano da ke unguwar Nasarawa, wanda hakan ya faru ne jim kaɗan bayan da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya shiga gidan sarauta na Muhammadu Rumfa, shi ma da tsakar daren ranar, tare da rakiyar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To game da wannan lamari dai, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta samu bayanan sirri masu ƙarfi da suke yi zargin cewa wasu ɓata gari na ƙoƙarin kai hari a wasu muhimman wurare da ke birnin, ciki har da majalisar dokokin jihar a yau Litinin. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Hussein Gumel ya faɗa wa taron manema labarai da suka kira jiya da daddare cewa sun tsaurara matakan tsaro domin daƙile matsalar.
Faɗan daba da ake yi a baya ya zo ƙarshe, zaman lafiya ake so, ci gaban jihar Kano ake so. To a yanzu kuma wasu suna so saboda ra'ayinsu su dawo da wancan lokaci. To wannan rigima ba tasu bace, kuma kada su bari da cewar wani ya yi amfani da su domin a tada zaune tsaye a kama kone-kone. Sai muka samu labaru akwai wasu ɓata gari cikin daren nan suna so su fara kone-konen taya, su tada hankalin mutane yadda za a canza wa Kano suna, a ce akwai hargitsi, akwai tashin hankali. Don haka mun samu labarin wurare da ake tunanin za a je a yi wannan kone-konen taya. Mun samu labarin mutanen da suke ƙoƙarin aikata wannan abu. Don haka muka zo gaban ku 'yan jaridu da ku aika sako domin iyaye da shugabanni su ja kunnen 'ya'yansu da kada su kuskura su bari a yi amfani da su wajen tada zaune tsaye a jihar Kano.
CP Muhammad Hussein Gumel kenan, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Tare ila yau dai muna Najeriya, inda mahukunta a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar suka ce kawo yanzu suna tantance adadin mutanen da suka rasa rayukansu a harin da 'yan bindiga suka kai wa wasu ƙauyuka a ƙananan hukumomin Faskari da Bakori a baya-bayan nan.
Kusan muna ta bibiya abin kuma muna aiki da jami'an tsaro a tarwatsa su waɗannan barayin dajin da suka je suka kai hari Gidan Kare da kuma unguwar Lamido. Gaskiya har yanzu ba mu da ƙididdiga mutanen da suka rasa rayukansu, saboda ina jiran shi shugaban ƙaramar hukuma da DPO na ƙaramar hukumar Faskari ɗin suka mana ainihin mutanen da suka rasa rayukansu da su kuma barayin nawa su kuma jami'an tsaro suka kashe, saboda an yi artaba ne tsakanin sojoji da su barayin da kuma lokacin da suka je suka faɗa ma su al'umman waɗannan garurukan guda biyu.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 18 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura 18 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.